أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan a cikin tafsiri na Suratu Gafir ko Suratul Mumin. Ana bayani akan abin da ya faru ga muminin Ali Fir'aun lokacin da yake yi ma jama'a sa gargaɗi. Amma shi Fir'aun yana ganin abin da an mafi kyawu shine a bar shi ya kashe Annabi Musa alaihi salam. To mun iso nan inda Allah madaukakin sarki ya ce wa qala Fir'aun ya Haman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل. وما كيد فرعون إلا في تباب.
To bayan da shi wannan bawan Allah ya tai masu nasiha, wa qala fir'aun, sai Fir'aun ya ce ya Haman, ya kai Haman wazirinsa, ibni ni Sarhan, ka gina min soro a yi mai katanga mai tsawo, la'alli ablugul asbab, ko zancin madalilai, ai ma'ana hanyoyi, asbabas samawati, hanyoyin sama, wato a gina mai soro har ya kai sama, ya shiga cikin sama. Faɗali'a, yi tsinkaya ila ilahi Musa, ga ubangijin nan da Musa ya ce shi ya aiko shi, a gina mai katanga wai ta kai cikin zuwa har zuwa sama, sai ya kai sama kusa take gare shi. Saboda haka ai mai gini, ai mai gini har ya kai sama, ya shiga cikin sama. Ubangijin nan na Musa da ya ce ya aiko shi, ya gani shin akwai shi. Wa inni la azunnu, domin ni ina da yaƙini, don nan ba zato na ya kai ba, iyakar gaskiya ta annan, ina da yaƙinin cewa Musa kaziban, ƙarya ya kai cewa yana da wani ubangiji wanda ba ni ba. To Allah ya ce wa kazalika, tamka haka zuyina aka ƙawata li fir'auna, ga Fir'aun, su wa amalihi, mummuna aikinsa, har ya ga cewa yana iya hawa zuwa sama ya bincika cewa ko akwai Allah wanda ya aiko Annabi Musa, ko don shi yana ganin Annabi Musa ƙarya ya kai cewa akwai wani ubangiji wanda ba shi Fir'auna ba. Wasu da anis sabil, aka kange shi daga hanya wanda ta ƙwarai. Wa ma kaidu Fir'aun, dibara Fir'auna bata kasance ba illa fi tababin, face cikin hasara. Ai wannan aiki na hasara na.
وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد.
To har wayo da wancan mai imanin ya koma dawwa yana yi masu gargaɗi da wa'azi. Wa qala allazi amana, wannan da ya imani ya ce ya qaumi, ya ku jama'ata, ittabi'uni, ku bi ni. Idan kun bi ni ga abin ga da nake muku gargaɗi da shi, ahadukum, zan shiryar da ku sabila rashadi, hanyar nan ta shirya. Na.
يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار.
Ya ci gaba da yi masu wa'azi Fir'auna da jama'arsa, ya ce ya ƙaumi, ya ku jama'ata, inna ma hadhihi alhayatid dunya, lalle wannan rayuwa ta duniya to ba wani abu ta ce ba, mata'un, face ɗan jin daɗi na ɗan kaɗan. Wa innal akhirata, lalle ita lahira, hiya darul qarar, ita a gida na tabbata. Amma nan duniya ɗan abu na ɗan kaɗan wanda kamar inuwar rana, kamar yadda mai zuhudu ke ce halin duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu abin nan yazulu ma'an nahari. Duniya da abin da a cikinta kamar inuwa ce, in rana ta kawo sai ta ɗaga. To iyakarta a nan ita duniya shine mana wato ɗan jin daɗi ɗan kaɗan, amma lahira ita a gidan tabbata wanda ‘yan an tahi iyakar tahiya a nan ba a koma dawowa. Na.
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
To ya ci gaba da yi masu wa'azi dai shi wannan mai imani yana yi ma Fir'auna da jama'arsa wa'azi. Ya ce wato ma a can ita lahira yadda take, ma amila sayyi'a, wanda ya aikata mummuna aiki, fala yujza, ba a yi masa sakayya da wani abu illa mithla, sai abin da ya aikata. Wa ma amila salihan, wanda ya aikin ƙwarai, min zakarin, namiji, au unsa, ko mace, wa huwa mu'minun, alhali shina mai imani, to fa ulaika, waɗancan, yadkhuluna aljanna, za su shiga aljanna, yurzaquna fiha, ana adalta su cikin ta, bi gairi hisabin, ba tare da lissahi ba, ai ma'ana arziki na mayalwaci wanda za a yalwata masu, babu tsayawa ana kidayawa. Na.
ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار.
To ya ci gaba dai da yi masu wa'azi, duk wannan magana sace shi wannan muminu ali fir'aun wanda yake yayi imani. Ya ce wa ya qaumi, ya ku jama'a ta, mali ya faru, a da ukum, ina kiran ku, ilan najati, zuwa ga tsira, amma ku kuma wata da ni, kuna kira na, ilan nar, zuwa wuta. Domin ta da ni, kuna kira na, li akfura billahi, dan in kahirta da Allah, wa ushrika, kuma in shirka, bihi, da shi, ma laysa li bihi ilmun, abinda babu ilimi gare ni game da shi. Wa ana ad'ukum, ni ko ina kiran ku, ilal aziz, zuwa ga mabuwayi, shine Allah, algafari, mai gafara. Me ya faru? Ni ina kiran ku zuwa ga hanyar tsira, ku kuna kira na zuwa ga hanyar wuta. Kuna kira na in shirka, ni ko ina kiran ku ku kadaita Allah. Na.
لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار.
Ya ce to ya ci gaba ya ce la jarama, wato gaskiya ne shi ma'anar la jarama, anna mata da unani ilaihi, abin nan da kuke kira na zuwa ga in bauta masa, wato wani Allah, laisa lahu da'awa, bai da da'awa, ai ma'ana in na yi addu'a bai iya karɓa min addu'a ta, shi ma'ana laisa lahu da'awa, bai da wato amsa addu'a fi duniya, nan duniya, wala fil akhirah, haka kuma bai da amsa addu'a a lahira. To in ba ku yarda ba da duk wani abu da nake gaya maku, to ku sani wa anna maraddana, makomanmu, ila Allah, zuwa ga Allah take. Wa anna al musrifina, waɗannan da sun ka wuce wuri suka yi kahirci, hum ashabun nari, su yan wuta. Na'am.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
To kuma ya ci gaba da cewa ku sani fasu taskuruna, da sannu za ku tuna ma aqulu lakum, wato abinda nake faɗa muku, magana gada nake yi muku, za ku tuna gaskiya ce, amma lokacin da gane gaskiya ba ta amfani. To shine ma'ana fas taskuruna, za ku tuna ma aqulu lakum, abinda nake faɗa gare ku. To amma yanzu kamin haka ni wa ufawwulu amri, ina miƙa al'amari na duk komi nawa na miƙa shi ila Allah, zuwa ga Allah. Inna Allah, lalle Allah, basiru, mai gani na, bil ibadi, ga bayi. Ya faɗi wannan lokacin da sun kai mai tawakkuli, suka ƙyace shi, suka ce to lalle wa'azin ga naka ya ishe mu, in baka bari ba za mu kashe ka. To sai ce masu to wa fa'ulu amri ila Allah, na miƙa al'amari na zuwa ga Allah, kuma inna Allah, lalle Allah, basiru, mai gani na, bil ibadi, ga bayi. Na.
فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب.
To Allah maɗaukin sarki ya ce wannan bawa da ya miƙa al'amari ne ga Allah, fawqahu Allah, to sai Allah ya kiyaye shi ga sayyi'ati, munin ayyuka na ma makaru, abinda sun ka kulla na makirci na su kashe shi, Allah ya tsare shi ba samu kashe shi ba. Wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab, mumuna azaba wato ta sauka ga jama'ar fir'aun. Shine fir'auna lokacin da ya jagoranci mutane aka bi Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam ya buga sandarsa ga teku ta rabe gida biyu, an ka samu hanyoyi adadin 'ya'yan Annabi Yaqubu 12 sun ka bi sun ka wuce. Fir'auna ya biyo ruwa sun ka haɗe, an ka halaka shi da shi da jama'arsa. To shine wannan wa haqa bi ali fir'aun su'ul azab, mummunan azaba ta abin nan nutsar da su a cikin ruwa ta sabka ga fir'aun. To bayan wannan daga nan sai azaba ta barzakhu, wato azaba kabari. Dan shi barzakhu shi ashamaki tsakanin duniya da kuma lahira. Yanzu kwan mutu yana barzakhu, kwan mutu yana barzakhu. To saboda haka in ya zama cikin masu ni'ima ya samu ni'ima ta kabari, in ya zama cikin waɗanda ba ma'abuta ni'ima ba ya samu azaba ta kabari. Shi yasa za mu ga a ambata cewa wa anna azabar qabri haqqun wa anna na'imar qabri haqqun. Kowane ɗaya daga cikin su ni'imar kabari da azabar kabari ta tata wannan kamin ai tashin alkiyama. To wannan shine aka ce bayan azaba ta nutsar da su a cikin ruwa sai annaru, wuta, yu'raluna alaiha, ana gitta su ga wuta su jama'a fir'aun, guduwan wa'ashiya, safe da maraice. Wannan ba a riga an shiga wutar ba, amma safe sai an gitta su kama a kawa mutum hakan ga. To wannan kenan ita azabar kabari. To bayan in an kai tashin alkiyama shine Allah ya ce wa yawma taqumu sa'a, lokacin da alkiyama za ta tsayu, to za a ce ga mala'iku ko a ce masu su, domin akwai ƙira'a biyu. In an karanta shi udkhulu, ku shiga, ala fir'auna, ya ku jama'a fir'aun, ashadda al'azabi, mafi tsananin azaba. An karanta shi adkhilu, ai ku mala'iku ku shigar da ala fir'auna, jama'a fir'auna da shi, ashadda al'azabi, mafi tsananin azaba. To wannan ya nuna an tabbata mana akwai azabar kabari. Saboda haka nan jama'a fir'auna abu uku. Farko, su azabin muna azaba ta nutsar da su a cikin teku. Na biyu, azabar kabari, ana gitta su ga wuta safe da maraice. Na uku, in an kai tashi alkiyama za su shiga cikin wuta hakika. To waɗanda abubuwa su ne guda uku. Na.
وإذ يتحاجون في النار فيقول استكبروا إنا كنا لكم تبعا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
To ranar alkiyama a nan duniya duk waɗansu da suka yi jagorancin jama'a zuwa ga ɓata tun daga ka zamanin Annabi Adamu alaihi salam irin su ƙabila da sauransu har zamanin Nuhu, zamanin Annabi Hudu, duk dai har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗansu waɗanda ru'asa'ud dalala, shugabannin ɓata, suka jagoranci waɗansu suka ɗebe masu hankali suka bi su. To in sun shiga wuta to za su yi muhawara suna la'antar juna. To shine na Allah maɗaukin sarki a wurare daban-daban yana kawo mana waɗannan abubuwa don a ka yi amfani da hankalinka, kada ka yadda wani ya ja ka zuwa ga ɓata ka halaka. Domin ranar alkiyama za ka la'ance shi ya la'ance ka ce shi bai yadda da abin da ka yi mai na bauta ba, a kai kuma ga ka aikata. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambata masu wa iz yatahajjuna, lokacin da suke jayayya suna husuma finnari a cikin wuta. Fa yaqulu du'afa, rauna nasu attalakawa waɗannan da an kaɓatat za su ce lillazina istakbaru, ga waɗanda sun kai girman kai su a shugabanni waɗanda sun kaɓatar da su, waɗannan da an raunana waɗanda suka ba su yi amfani da hankalinsu ba sun kabi waɗansu a kan ɓata, su ce ma shugabannin nan da sun kaɓatar da su, su ce to kun san inna kunna lakum taba'an, a can duniya mabiyan ku muke, to yanzu ga mu cikin wuta, fa hal antum mugunun, shin ko za ku tunkuɗe mana ku kare an na gare mu nasiban ɗan wani yanki minan nari na wuta, wata azaba ku ɗan ɗauke muna wani abu daga cikin azabar da aka yi muna, ko za ku iya muna wannan? Na.
قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد.
To qala allazina istakbaru, sai su manya manyan shugabannin sai su ce kai inna kullum fiha, a'a muka iya kare muku wani, domin da mu da ku duk ga mu cikin ta muke, ba mu da wani abu, mu ga mu cikin wutar ga ku ciki, to mi za mu iya kare muku? Kuma ƙarshe inna Allah, lalle Allah qad hakama, ya riga ya yi hukunci bainal ibadi, tsakanin bayi, mai tahiya wuta ya tahi, mai tahiya aljanna ya riga ya tahi. Na'am.
وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب.
To in aka yi haka su talakawan da su shugabannin daɗa sun miƙa wuya sun tabbatar da ga su cikin wuta. Saboda haka sai su koma zuwa ga masu tsaron wuta mala'iku. Wa qala allazina fin nari, waɗannan da a cikin wuta za su ce li khazanati jahannama, ga masu tsaron jahannama, sai su roƙi mala'iku, su ce ma mala'iku ud'u rabbakum, roƙan mana Ubangijinku, yukhaffif anna, ya sauƙaƙa muna yawman koda gwargwadon yini, min al'azabi na azaba, ku roƙan muna shi ko da za a koda yini guda a sassabta muna da azaba. Na'am.
قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال.
To idan suka roƙi mala'iku, suka ce mala'iku su roƙi Allah a sassabta musu ko da yini guda, to ƙalu, sai masu tsaron wuta su ce suna gatse gare su, shin awalam taku ta'atikum rusulukum, ashe manzanninku ba su kasance sun zo maku bil bayyinati da hujjoji ba waɗanda ka nuna Allah ya aiko su? Ƙalu, sai ‘yan wuta su ce bala, lalle sun zo muna da hujjoji, amma muka kahirta da su.
To qalu, sai mala'ikun su ce to fada'u, ku ku yi addu'a da kanku, mu kan ba za mu roƙa muku Allah ya sassauta muku ba, amma ku ku roƙa. To Allah ya ce ma du'a'ul kafiri, addu'ar kafirai bata zama illa fi lalalin, sai cikin bata, kamar babu ta, don ba ta amfanin su. Allah na.
إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد.
To Allah ya ce inna mu lanansuru rusulana, muna taimakon manzanninmu waɗannan da muka aiko, mu an taimaka gare su. Wallazina amanu, kuma mu ke taimaka ma duk waɗanda sun kai imani, imani na gaskiya, fil hayatid duniya, a wannan rayuwa ta duniya. Allah ya yi alƙawarin manzanninsa zai taimaka masu a wannan rayuwa ta duniya, haka duk masu imani, imani na gaskiya, Allah zai taimake su. Wa yawma yaqumul ashhadu, haka ranar da masu shaida za su tsayu, su ne mala'iku waɗanda ke shaida cewa manzannin Allah sun sadar da saƙo, kafirai kuma sun ƙaryata. Na.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
To kuma wannan rana ya ce yau ranar da la yanfa'u zalimina ma'azratuhum, duk wani uzuri da kafirai sun ka bayar ba zai amfane su ba, ko wani irin uzuri ne wanda sun ka kawo. Walahumul la'anatu, la'ana ta tabbata gare su, shi an nisa daga rahama Allah. Walahum su'ud dari, suna da mummunan gida, shi ne wanda ya zama wuta a gida nai, to gida ya munana, suna da mummunan gida shine gidan wuta, Allah ya tsare.
ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب.
To Allah ya ce wa laqad atina Musa al-huda, haƙiƙa mun ba annabi Musa shari'a, mun ba shi abin da duk shari'a, wato abin da aka nuni da nan ita ce at-taura da mu'ujizoji da Allah ya aiko shi da su. Kuma wa'aurasana bani Isra'ila kitab, sannan mun gadar da littafi ga bani Isra'ila, wato wanga littafi na at-taura mun ka bashi yana yi mu bani Isra'ila jagora bayan rasuwar annabi Musa alaihi salam, shi a littafi nasu wanda suke aiki da shi, kamar yadda yanzu mu alqur'ani bayan rasuwar annabi sallallahu alaihi wasallama shi muke aiki da shi, kuma shi a littafi na ƙarshe. To haka bayan wucewar annabi Musa alaihi salam an bar ma bani Isra'ila at-taura suna aiki da ita. To shine Allah ya ce wa aurasana bani Isra'ila alkitab, cikin littafin nan na at-taura huda akwai shari'a wa zikra, akwai wa'azi da ulil albabi, ga ma'abuta hankula. Na'am.
فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
To Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fasbir, ka yi haƙuri da duk abin da ka tunkara game da jama'a ka, abin da suke yi na muna nama da ƙaryata ka da suka yi, duk ka yi haƙuri da wannan. Na su ce ma mai sihiri kake, su ce ma boka kake, su ce mahaukaci kake, ga yanan ne alƙur'ani sihiri na bokanci na mina, duk wannan ka yi haƙuri da shi. Inna wa'adallah, alƙawarin Allah na cewa shina taimaka ma waɗanda an masoyansa, to wannan alƙawari haƙon gaskiya ne. To ka yi haƙuri, ka ci gaba da bautar Allah da kai da mabiyanka. Wasu daga filin zambika, ka roƙi Allah gafara ga zunubanka. Na an ambaci manzon Allah ya roƙi gafara ko da yake baya da zunubi domin ai koyi da shi. Wasabbih, ka tsarkake Allah, ko kuma a ma'anar wasabbih ɗin nan ka yi sallah, duk yana yiwuwa don sallah ana ce mata tasbih. To wasabbih, ka tsarkake Allah, bi hamdi rabbika, da gode ma ubangijinka, bil ashi, lokacin marice, wato bayan zawali na rana, wal ibkar, da kuma lokacin sahiya. Na'am.
إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير.
To Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗannan, Yujadiluna da ke jayayya fi ayatin lahi ga ayoyin Allah, bigai da sultani, ba tare da hujja ba, ba tare da wata hujja ba, a tahun da ta zo masu. In fi sudurihim, babu wani abu a cikin zukatansu, illa kibr, sai girman kai. Girman kai ne ya hana masu su karɓi gaskiya, don suna son su ɗaukaka akan ka su rinjaye ka. Ma hum bi balighi, kuma ba su cimma wannan manuha tasu wanda suke ni ba su cin mata. Amma fasta is, ka roki Allah tsari, billahi, da Allah, daga sharrin su. Innahu Allah huwa sami'u, mai jina wato ga maganganun da suka yi, albasiru, mai gani na ga halayensu, komi da komi ya sani na.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
To waɗannan da ke musun tashi alkiyama suna ganin abu ne mai girma, a za a ce mutum a tasai bayan ya mutu ya zama ƙasa ya rududdige. To Allah ya ce masu, shin halittar sama da ƙasa ba ta yi girma ba bisa ga halittar mutum? To ubangijin nan da ya yi sama ya yi ƙasa, a zai kasa da mutum? To shine Allah ce la khalqus samawati, lalle halittar sama, wal ardi, da ƙasa, can da babu su, akabar su suka yi girma, min halqin nasu, ga halittar mutum, a ce an mai da mutum. Walakin na aksar nasi, amma mahi yawan mutane, la ya alamu, da ban sani ba. Na'am.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما تتفكرون.
To Allah ya ce wato su waɗannan da ba su da ilimi su makahina. To wanda adda ilimi shi ka gani. Allah ya ce ma su tawal a'ama, makahu bai zama daidai, wal basiru, da mai gani. Wallazina amanu, su kuma waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sun kai ayyukan ƙwarai, su ko ba su zama daidai, wala musiku, da wanda ya munana aiki. Kalilan ma ta tazakkaru, wato kaɗan ne tunaninku ya karamta ƙwarai, saboda haka ba ku tunawa da waɗannan abubuwa ko astu da su. Na'am.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
To Allah maɗaukin sarki ya sake ambata mana cewa inna sa'ata, lalle tashin alƙiyama, la'atiyatun, abu ne wanda zai zo, la raiba fiha, babu shakka ciki. Walakin na aksar nasi, amma mahi yawan mutane, la yu'minuna, ba su ba da gaskiya da cewa akwai tashin alƙiyama, shi yasa suke kahirci. Na'am.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum, ubangijinku ya ce, ud'uni, ku kira ni, astajib lakum, in karɓa muku. Ai ku bauta min ni kadai, yanzu ba ku lada kadaitawa ɗin nan. Innal ladzina, lalle waɗannan, yastakbiruna, da ke girman kai, an ibadati, ga bautata, sai da khuluna jahannama, za su shiga wutar jahannama, dakhirin, suna wulakantattu. Na'am.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
To a koyaushe Allah maɗaukin sarki yana jawo hankalinmu ga abubuwa daban-daban waɗanda ke nuna kaɗaituwarsa. Allahu Allah allazi shine wannan ja'ala lakumul laila, wanda ya halitta muku dare. A cikin daren nan litaskunu fihi, don ku natsu, kun yi wahalhalu na ayyukan yini, ku kwanta ku yi bacci, a ku samu natsuwa. Wannan hara ya halitta muku yini mubsira, wanda ke shi ko ana gani, don ku kai da kawo, mai zuwa gona ya tafi, mai zuwa kasuwa ya tafi, mai zuwa wurin aiki ya tafi. Aka sa rana ga ta haske gare ta, shi ko dare aka sanya shi da duhu don ku samu natsuwa. Duk wannan baiwa ce ta Allah.
Inna Allah, lalle Allah, da zu falale ma abucin baiwa ne alan nasi ga mutane, walakin da akasar nasi, amma mahi yawan jama'a, la yashkuruna, ba su gode ma Allah. Na'am.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنا تؤفكون. كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
To zalikum, wancan da ya halicci dare don ku natsu a cikinsa, ya halicci rana akwai haske kuna kai da kawo, Allahu shine Allah. Rabbukum, kuma shi ya ubangijinku, kuma khaliqu kulli shay'in, shi ya halicci komi da komi. La ilaha illahu, ba abin bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tufakuna, a ake juyar da ku ga barin imani da Allah alhali ga hujjoji sun bayyana waɗanda ke nuna aka ɗaita shi. Kazalika, kamar yadda aka juyar da waɗannan ba su yi imani ba, yu'fakul ladina kanu bi ayatin Allah, haka aka juyar da duk waɗansu waɗanda ya zama wato waɗannan da suka kasance da ayoyin Allah ya ji haduna suke musu. Duk wanda ka musu aya Allah to sai a juyar da shi gaban imani da ita. Na'am.
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله رب العالمين.
To kuma Allahu Allah shine allazi ja'ala lakumul arla, wannan da ya sanya muku ƙasa ya halicce ta ƙarara, kuna iya tabbata a kanta, ku yi gine-gine, kuna iya takawa kuwa. Yanzu ga wannan zamani namu ga motoci nan gami gami duk a bayan ƙasa ana kai da kawo. To ubangijin nan shine ya sanya muku ƙasa ta zama wato wurin tabbata gare ku, wasama'a sama kuma ya sanya muku ita bina'an, ta zama wani ruhi akan ku. Sannan hatta da halittar ku wasawwarakum, kuma Allah shi ya kamanta sura ku, ba a yi ku kihe kamar dabbobi ba, ba ku zama kuna jan ciki kamar ƙwari na ƙasa ba, an kai ku dashi kuma kuna iya magana, kuna da hankali na ku rarrabe abubuwa. To shine wasawwarakum, Allah ya suranta ku, fa ahsana, ya kyautata suwarakum, wato sura halittar ku. Bayan wannan warzaqakum, Allah ya azurta ku min at-tayyibati, ga abubuwa tsalkaka, duk abubuwa na jin daɗi an ka ba ku suna abintai da abubuwan sha, ba a yi maku shamaki ba illa sai ga abin da ya zama halaka gare ku, irin duk abin da ke sa maye ko ya halaka ku. To duk Allah ya azurta ku da wannan. Zalikum, wancan wanda ya maku haka, Allahu shine Allah, rabbukum kuma shine ubangijinku. Fa tabarakallah, alhairin Allah ya yawaita, rabbul alamin, ubangijin halitta. Na'am.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
To huwal hayyu, kuma Allah shi an rayayye, domin an ce can kullu nafsin za'iqatul maut, don rai tana ɗanɗana mutuwa, amma Allah shi an raye na har abada. La ilaha illa hu, ba wanda ya cancanci abota masa sai shi. Saboda haka fa da uhu, ku bauta mai, mukhlisina lahu dina, kuna tsalkake addini ga rai da shirka da Allah. In kun yi shikenan, in ba ku yi ba alhamdulillah, ko ta a'adi guliya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin halitta. Na'am.
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallama, kulka ce inni nuhitu, ni an hana ni an abu da in bauta ma allazina, waɗannan tad'una da kuke bauta, min dunillahi, wani Allah. Duk wani wanda wani Allah an hana in bauta masa.
Lamma ja'ani al-bayyinat, lokacin da hujjoji suka zo gare ni na kadaituwar Allah, min rabbi, daga ubangiji na, wa umirtu, kuma an umarce ni, an hore ni, an uslima, in miƙa wuya da rabbil alamin, daga ubangijin halitta shi kadai, in bauta masa shi kadai. Na.
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
To ubangijin nan huwa allazi khalaqakum, shine ya halicce ku min turabin, daga ƙasa, ta hanyar halitta annabi Adamu alaihi salam. Sannan sauran mutane su kuma summa min nutfatin, sannan daga digon maniyi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ɗin na arba'una nawawiya, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, cewa ana halittar mutum kwana 40 digon maniyi, kwana 40 jini, kwana 40 tsoka. To in yayi waɗanga 44, sannan ne za a harhaɗa halittarsa, a sa ƙasusuwa da fata, a busa mai rayuwa, tun na a ambaci miya arzikinsa da duk abubuwan da za su gudana garai. To shine wannan aya ce wancan hadisi ke fassara. Allah ya ce huwa allazi khalaqakum, shine ya halice ku min turabin, daga turbaya, thumma min nutfatin, sannan daga digon mani. Digon mani na summa min alaqatin, ya koma gudan jini, daga jinin sai ya koma tsoka. Summa yukhrijukum, sannan Allah ya hitar da ku ga rayuwar duniya ɗiblan, kuna jarirai. Daga jarirai thumma litablugu, hakku cimma ashuddakum, matuƙar ƙarhinku, shekara 30 zuwa 40. In an samu yawancin rai, summa litakunu, ku kasance shuyuhan, tsahi. Da mutum ya samu shekuha, jiki ya kama makarkata da sauran duk komi na ne ya canza. Amma kuma wa minkum, daga cikin ku akwai man yutawaffa, wanda ake karɓar rayuwarsa min qablu, gabani ya cimma matuƙar ƙarhin ko gabani ya cimma lokacin zama dattijo. Duk Allah ya yi haka wali tablugu, don ku cimma ajalan, lokaci musamma wanda Allah ya ɗiba ya ambata maku. Wala allakum ta'qiluna, an yi maku haka ko za ku fahimci waɗannan abubuwa, ku gane kaɗaituwar Allah, ku bauta masa. Na'am.
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
To Allah huwa allazi, shine wannan yuhyi wanda ke rayawa, wa yumitu, kuma shi ke kashewa. Allah shi a rayuwa a hannu ne take, mutuwa a hannunsa take. Shi ɗai ka rayawa, shi ɗai kuma ka kashewa. Fa idza qada amran, idan Allah ya hukunta al'amari, ba dogon aiki na ba, fa inna ma yaqulu, yana cewa lahu, ga wannan abu, komi na ne shi, kun, a ce ma abin nan zamo, ai kasance, fa yakunu, sai ya kasance. Komi na ne, haka ne aikin Allah yake, hatta da sammai da ƙasa duk kun fa yakunu na aiki na na Allah. Komi na ne a ce zamo sai ya zamo, kasance sai ya kasance. Na.
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
To alam tara, Allah ya ce baka gani ba, ilal lazina, zuwa ga waɗannan, yujadiluna, waɗanda ke jayayya, fi ayatin lahi, ga ayoyin Allah alƙur'ani, suna nuna ba su yadda ba, ba su yi imani ba, alhali ko duk abin da an na imani akwai shi ciki. Anna yusrafu, a ake juyar da su ga imani bayan hujjoji sun bayyana. Na.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون. إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Ce allazina kazzabu, waɗannan da suka ƙaryata, bil kitabi, da littafi shine alqur'ani, suka ƙaryata, wa bima arsalna bihi rusulana, kuma suka ƙaryata abin da manzanni sun ka zo da shi na kaɗaita Allah, na cewa akwai tashin alkiyama. Waɗannan fa sawfa ya'lamuna, da sannu za su san komi a ƙarshen wannan ƙaryatawa da sun kai. Lokacin da za su gano haka, izil agalalu, lokacin da ƙuƙumma da mari-mari fi a anaqihim, an ɗaɗɗaura su ga wuyayensu, wasalasil, da sarƙoƙi, duk an ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi, yushabun, ana jan su, fil hamimi, a cikin zahin wuta na jahannama, summa fin nari, sannan a cikin wutar, yusjarun, ake hasa su, ana ƙona su. Allah ya tsare.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا كذلك يضل الله الكافرين.
To idan an ka sanya masu mari-mari da ƙuƙumma ga wuyayensu, an ka ja su cikin wuta ana hasa su, domin an ce su kafirai su ma abin wuta na, innakum ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam, da abin da kuke da ku da abin da kuke bauta duka abin wuta ne na jahannama. To ga su cikin wuta, duk sun gano abin waɗannan abu halayyar da suke ciki. To daga nan sun maƙila lahum, sai a ce masu don a sa su kuka ana gatsensu, aina ma kuntum tushriku, ina waɗannan da kuke shirka da su kuna bauta musu wani Allah, ina suke? Min dunillahi, kuma da bayan Allah. Qalu, za su ce laddu anna, sun ɓace, ba mu gansu ba, ba mu ga abin nan, ba mu gansu ba a nan tare da mu. To sai su dawo kuma su ce kai, ballam na kunna da mu ba mu kasance muna bauta ba min qablu, gabanin haka, shay'an, wani abu. Sun kai musun bautar da suka yi, za su yi tsammanin tana amfanin su. To shine aka ce kazalika, ai kamar yadda an kai masu, lillallahu alkafirina, Allah ke batar da waɗanda aka kafirai. Na.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
To za a ce masu zalikum, waccan azaba wadda kuke cikinta ta kasance dalilinta bima kuntum, ga abin da kun ka kasance can duniya, tafrahuna, kuna farin ciki, fil arli, a cikin ƙasa, bi ghairi alhaq, ba tare da gaskiya ba, kuna shirka da Allah, kuna musun tashi alƙiyama, kuna yin abin da kun ga dama. Wa bima kuntum tamrahun, da abin da ya zama kuna yi na farin ciki, kuna yalwatawa duk abin da kun ga dama, kuna aikatawa, kuna nuna girman kai. Na'am.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
To za a ce masa udkhulu, ku shiga, abawaba jahannama, ƙohohin jahannama, khalidina, kuna abin dawwamawa, fiha, a cikinta. Fa bi isa masawal mutakabbirin, wato mazaunin masu girman kai, waɗannan da sun kai musu kaɗaituwar Allah, waɗannan da suka ce babu tashin alkiyama, waɗannan da suka ce ba a tadda mutane, wannan wurin zama nasu su ne mutakabbirai, to ya munana. Na.
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
To Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fasbir, ka dai yi haƙuri, ana ta nanatawa, wato ba manzon Allah haƙuri, na haƙuri ba haƙuri na ga masu da'awa, masu kira zuwa ga Allah ko yaushe. Abinda waɗancan sun ka fuskanta, waɗanda annabawan Allah, to ku kun ka fuskance shi, kada ku yi mamakin wannan. Amma tunda aka ba su haƙuri, kuma ana ba ku haƙuri, ku daure ku ci gaba, kada ku rafa shi ga abin da kuka yi na kira zuwa ga Allah. Fasbir, ka yi haƙuri, inna wa'adallah, alƙawarin Allah da cewa za a azabtar da su, haƙƙun gaskiya ne.
Fa in ma nuriyannaka, ko dai mu nuna ma nan duniya, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba'alal ladzina iduhum, sashen abinda mun kai musu alƙawari, ai mu kama su da azaba a nan duniya tun kana da rai ka gani, in mun so mu yi haka. Aw na tawaffayannaka, ko a'a mu karɓi rayuwarka ba tare da mun gwada ma wannan ba. Wato duk al'amari ga Allah yake, ko dai tun a nan duniya kana nan da ranka mu kama su da azaba ka gani, su tabbatar da abin da kake gaya musu gaskiya ne, ko kuma mu basu ba mu kama su da azaba nan duniya ba, mu karɓi rayuwarka baka ga wannan ba. To amma dai ƙarshe fa ilaina, zuwa gare mu, yurja'una, ake mai kai da su lahira, mu yi masu azaba akan inkari da sun kai na suka yi musun kaɗaituwa Allah da suka yi musun babu tashin alkiyama, za a mai kai da su zuwa gare mu, in ji Allah, mu azabtar da su. Na.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصصهم عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
To bayan da aka ba manzon Allah haƙuri, kuma sai aka tunatar da shi cewa fa an yi manzanni daban-daban kamin shi, kuma wannan abu da ya fuskanta su ma sun huskance shi. Allah ya ce wala qad arsalna, haqiqa mun aiko rusulan manzanni, min qablika, gabaninka. Minhum, daga cikin waɗannan manzannin akwai man qasasna alayka, waɗanda muka baka labarin su, an ambace su a cikin Alƙur'ani, ga irin abubuwan da sun ka gudana gare su, kamar yadda aka ambata Nuhu, kamar yadda aka ambata Hudu, kamar yadda aka ambaci Salihu, Ibrahimu, ga sunan dai kusan su 25 abubuwan da sun ka gudana game da su. To shine Allah ya ce man qasasna alayka wa minhum, da akwai daga cikin su kuma man lam naqasus alayka, waɗanda ba mu labarta ma su ba. To wannan duk abu ya faru. To abinda kafirai ke nema gare ka na ka zo da mu'ujiza saɓanin Alƙur'ani, Allah ya ce ma kana la rasulin, bai kamata, bai halatta ga duk wani manzo, ba kai ba, duk manzannin da Allah yi, bai halatta ga kowane manzo an ya ce bi ayatin, ya zo da wata aya, wata mu'ujiza ta ƙashin kansa, illa bi iznillah, sai da izinin Allah, sai abin nan da Allah ya hore mai. Fa iza jaa amrullah, idan al'amarin Allah ya zo na sabka azaba ga kafirai, to quliya, an yi hukunci bil haqq, da gaskiya, ai ma'ana za a yi hukunci da gaskiya, kuma hasira hunalika al mubdilu, waɗanda an mabannata za su yi hasara a wannan lokaci. Na'am.
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
To kuma aka ambaci wata aya wadda alama wadda ke nuna kaɗaituwar Allah. Aka ce Allahu Allah allazi ja'ala lakumul an'ama, shine wanda ya halitta muku dabbobi na ni'ima kamar raƙumma, shanu da tumaki da awaki. Litarkabu min ha, don ku hau waɗanda an na hawa. Wa min ha, kuma cikin waɗannan dabbobin na ni'ima, ta'kuluna, kuke yankawa ku ci naman su. Walakum, gare ku, fiha, ga waɗannan dabbobin, manafi, abubuwa na amfani, na ku yi tatsa ku sha nono, ku yi amfani da gashin raƙuma da sufi na a tumaki da sauran abubuwa, duk su ne aka ce ma manafi'u. Walitablugu, dan ku kai, alaiha, akan su, hajatan, wata buƙata, fi sudurikum, da a cikin zukatanku, ai ma'ana don ku rinka ɗora ma dabbobin da aka ɗora ma kaya zuwa ga garuruwa da kayayyakin kasuwanci da kuka ɗorawa a kansu, har ku kai ƙasashen da kuke so don ku cimma manufofinku. Shine wala tablugu, don ku cimma, alaiha, akan su, hajatan, buƙata, fi sudurikum, waɗanda a cikin zukatanku. Sannan wa alaiha, ga waɗannan dabbobin, wa alal fulki, da kuma jiragen ruwa, Tuhumalun, wato ake ɗauka, ai ma'ana ake ɗora kaya ko a ɗauke ku, a ɗauki kayan ku da sauransu. Na'am.
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون؟
To wayurikum ayati, Allah shina gwada muku ayoyinsa masu nuna kaɗaituwarsa. Fa ayya ayatillah, waɗanne ne daga cikin ayoyin Allah waɗanda ke nuna kaɗaituwarsa tunkiruna kuke musu, waɗanne ne? Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
To Allah ya faɗa game da Quraishu. Allah ce afalam yasiru, shin ba su yi tahiya ba fil arli a cikin ƙasa? Fa yanzuru, su duba kaifa kana aqibatul ladzina min qablihim, ko mi aqiba ƙarshen waɗannan da sun ka gabace su, waɗancan da sun ka gabata, kanu sun kasance aksara minhum, sun yi su yawa, wa ashadda quwwa, sun yi su tsananin ƙarfi, wa atharan, da abubuwa na alamomi da sun ka bari fil arli a cikin ƙasa na gine-gine duk da sun kai, waɗanda ke nuna ƙarfin waɗancan. Amma a gana anhum ma kanu yakasibuna, duk abubuwan da sun ka aikata na gine-ginen da sun kai da sassaƙa duwatsun da sun kai da ƙarhin da aka gare su bai iya tunkuɗe masa komi ta ɓangaren Allah ba lokacin da Allah ya zo ya kama, lokacin da Allah ya kama su da azaba. Na'am.
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
To falamma ja'alhum rusuluhum, lokacin da manzannin suka zo musu bil bayyinati da hujjoji, farihu, suka yi farin ciki su kafirai bima indahum, ga abin da aka gare su min ilmi na ilimi, amma farin ciki wato na izgili da dariya, suna masu musun abin ga da manzanni sun ka zo da shi na ilimi. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastazi'una, abin da ya zama suna izgili da shi ya sabka gare su na azaba. Na'am.
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
To falamma ra'aw ba'asana, lokacin da sun kaga azaban mu su kafirai, qalu sun ce, ai sun ce amanna billahi, mun yi imani da Allah wahdahu shi kadai, wa kafarna, mun kafirta, bima kunna, da abin da mun ka kasance bihi da shi mushriki na muna shirka da Allah. To wannan imani bai amfane su don sun yi shi lokacin da sun kaga azaba. Shine Allah ce falam yaku.
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون. صدق الله العظيم.
To Allah ya ce falam yaku yanfa'um imanin, wannan imani da sun kai bai kasance yana amfanin su ba wanda suka yi, lamma ra'au ba'asana, lokacin da sun kaga azaban mu. Sunnatullahi, ita a hanya ta Allah, ita a al'adar Allah, Allah ce khalaqar khalat, wanda yake ta shuɗe fi ibadihi ga bayansa, na cewa duk wanda ya yi imani lokacin sauka azaba, wannan imani baya amfaninsa. To haka ya kasance ga al'ummomin da sun ka gabata, kuma haka yake har abada. Wa hasira hunalikal kafirun, kafirai sun yi hasara a wannan lokaci. Alhamdulillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya ya ce ko ya halatta a yi wa uwaye mamata layya domin lada ta isa zuwa gare su? Kuma mutum ya zama raba kunu don isar da lada zuwa gare su.
Duk wani aiki na alkhairi da aka yi da manufar ya sadu da waɗanda suka gabata, Allah zai kai wannan lada gare su. Duk wani aiki wanda ana alkhairi, duk wani aiki wanda ana alkhairi. Na.
Sannan ya ce Mutum ne ya jagoranci sallar azahar a wata majalisar su. Bayan ya koma gida ya kuma sai tuna cewa bai karanta Fatiha ba a raka'a ta biyu. Kuma ko da ya dawo bai tarar da mutanen da ya jagoranta ba, ya matsayin sallar su?
To awwalan sai ya sake shi. In Allah ya sa ya gansu ya ce musu to sallar nan da ya yi bai karanta Fatiha ba, sai su sake kowane lokaci na. In ko bai gansu ba to shikenan Allah mai a rangwame na tunda ba da za shi. Amma dai shi fa awwalan ya sake.
Wannan kuma ya ce ina hukuncin wanda ya ce ma matarsa idan kika fita ba da aure na ba?
To sai a tambaye shi me yaka nuhi da wannan kalima. Shi yana nihin ya ba ta tsoro na ko yana nihin a'a ya sake ta kuma saki nawa, duk abin da ya ce shi za a yi mai aiki da shi.
Wannan kuma ya ce malam, ko ya halatta mutum ya bi jami'in sallar subahin cikin gida idan ya farka makare?
To in bai zama al'ada garai ba ta koyaushe ce tashi makare ya hoke da wannan. Amma da in ba haka ba ya ga cewa a'a lalle in ya isa masallacin bai samun sallah, amma kuma yana jin komi da komi na gida ne, ya bi ya samu jam'i ba laifi gare shi.
Wannan kuma ya ce ya san yana da wahala mutum ya yi amfani da ruwan zafi da sanyi a lokacin sanyi kuma sai kwanta da iyalinsa, ya hukuncin wannan sanin da ya kuma ya aikata wannan abin da?
Ya kwanta da mi?
Iyalinsa.
To ai wannan hukunci an faɗe shi tun cikin Ahalari. Mai Ahalari ya ce bai halatta ga wanda bai iya wanka da ruwan sanyi an yi a tiya zaujatahu hatta ya idda al'alata. Ya ce sai ya tattali ruwan zafi ko abin da zai ruwan zafi, inda ya san bai iya wanka da ruwan sanyi to bai halatta, haram na ya sadu da matarsa sai ya tattali abin da zai yi ruwan zafi da shi. Ya ce ƙyalla an yi hatalima, sai in mafarki ya yi to wannan falashi alaihi babu komi gare shi, shi taimama shi sallah. To tunda ya san bai iya wanka da ruwan sanyi to bai halatta sai ya yi tattalin abin da zai yi ruwan zafi da shi.
Alhamdulillah.